Abin da ya dace mai azumi ya rinƙa yi shine ya lazimci wato abin da Allah ya wajabta masa, ya nisanci dukkanin abin da Allah Ta'ala ya haramta masa. Ya lazimci abin da Allah Ta'ala ya wajabta masa ta yadda ya rinƙa yin sallah, sallolinsa guda biyar akan lokaci a cikin jam'i, kuma kar yake sakaci da wannan. Ya ma ƙara da abubuwan da suke ba ma na wajibi ba, na mustahabbi, kamar yawaita karatun Alƙur'ani da zikiri da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da istighfari da sauransu. Ya cike lokutansa da waɗannan, sannan ya nisanci abubuwan da suke haramun, Allah Ta'ala ya haramta su, kamar ainihin wato yin ƙarya, ya kame harshensa daga yin ƙarya, ya kuma kame daga yin giba da annamimanci, ya kiyaye cin riba, ya kiyaye dukkanin abin da Allah Ta'ala ya haramta masa alhali yana cikin wannan ibada mai girma. Ana so dukkanin gabansa ne su yi azumi, kamar yadda ya ainihin hana kansa ci da sha da ainihin sha'awarsa, to ya hana kansa kuma abubuwan da dukkanin wato dukkanin abubuwan da Allah Ta'ala ya haramta. Domin Allah Subhanahu wa Ta'ala bai son ka aikata ainihin wato aiki na jahilci ko na sabo. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Man lam yada'a qawla zur wal amala bihi wal jahla falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharaba." Idan har mutum ba zai bar faɗin ƙarya ba yana azumi, ba zai bar faɗin ƙarya ko aiki da ƙarya ko aiki na jahilci ba. Aiki na jahilci shine duk wani aiki na sabo. Duk aiki na sabo aiki ne na jahilci. Shi yasa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yake cewa: "Wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilaihinna wa akun minal jahilin." Saboda ainihin wato shaiɗan na kawo masa hari, mata na kawo masa hari, ya nemi Allah Ta'ala ya tsare shi, cewa in Allah bai tsare shi ba ya je ya auka musu, to aiki ne na jahilci, zai kasance cikin jahilai. Haka Annabi Musa alaihi salatu wassalam, yayin da aka zarge shi da ainihin wato izgilanci bayan yana faɗa musu abin da Allah Ta'ala ya umarce su su yi, sai suke ɗauka cewa ai ko izgilanci yake musu. Sai ce: "Qala a'udhu billahi an akuna minal jahili." Saboda izgilanci aiki ne na jahilai, duk wani sabo aiki ne na jahilci. Duk ilimin mutum in ya aikata aiki na sabo, ya aikata aiki na jahilci. Da haka in mutum ba zai bar abubuwa na saɓa wa Allah ba, to Allah bai da buƙatar mutum ya ajiye cinsa da shansa da sunan wai yana azumi. Da dama daga cikin masu azumi ba su da ladan komai ko ba su samun ladan komai sai dai yunwa da ƙishirwa. Da haka mutum yana azumi ya kiyaye ainihin wato abubuwan da suke Allah Ta'ala ya hana, ya lazimci abubuwan da suke Allah Ta'ala ya yi umarni, abu al'amura na wajibai da ainihin mustahabbai da sunnoni, ya nisanci dukkanin abin da Allah Ta'ala kuma ya haramta masa. Wallahu ta'ala a'lam.